Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 16. Rashin sani. Rashin sani ai yafi dare duhu. Yaya aka kika faɗa karuwanci? Tambayar da Almustapha ya wullo Ruki kenan a bazata. Tana riƙe da wani donut a hannunta. Ta sa a baki ta gatsa kenan sai ta ji tambayar. Ta yi sauri taɗi tana mai kallon inda ta gatsa. Bata bashi amsa ba ta ce, "A ina ka siyi donut ɗin nan? Daɗin ba magana." Ƙarasuwa yana ɗaura agogon hannunsa, ya zauna a daidai inda take zaune kan tusita. Ya kai bakinsa inda ta gatsa ya ce, "A Donut Ferry." Ta ce, "Me kenan?" Ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "Baki san donut na Donut Ferry ba? Kuma kina Kano? Ke ko wata irin ya ƙauye ce? Ai duk wanda ke Kano bai ci donut na Donut Ferry ba, kamar ya zo Kano ne bai ga mota ba." Ta yi ƴar ƙaramar dariya. Ya sa hannu a cikin kwalin ya ɗauko wani mai kamar an ɗaura abu a ciki, ya kai mata baki ta gutsira. Ta lumshe ido tana taunawa kana ta buɗe suka haɗa ido, suka kwashe da dariya ta ce, "Wallahi sai na ji kamar ba a nan duniyar nake ba dan daɗi." Ya buɗe waya sai nuna mata ya ce, "Kin ga shafin sa a Instagram? Oda ake, ki zama good girl sai a sake miki oda, ko ba haka ba?" Ta gyaɗa kai tana dariya, dama can ba mai yawan magana ba ce. Ya ƙara mai da hankalinsa ya ce, "Ina tambaye ki baki bani amsa ba." Ta gane me yake nufi, fara a fuska ta ragu ta ce, "Kaddara." Ya ce, "Ba ki tunanin wata rana ki daina?" Ta kalle shi da alama ranta ya fara ɓaci ta ce, "Da daina da je ina?" Da ya lura kamar ba ta so sai ya shiru. Sun fota ɗaya suna ɓoyayya soyayya ba tare da kowa ya sani ba. Kuma a wannan lokacin ne ya ji kamar ba zai iya rabuwa da ita ba. Wasu irin abubuwa yake ji game da yarinyar, duk da dai ba zai iya faɗa wa kowa ba, dan a matsayinsa ba girmansa ba ne ya faɗa san karuwa. To amma sai tunanin kawai bari ya aje ta su yi zaman kai, amma da sharaɗin ba za ta ƙara kula wani manemi ba, kuma ta amince. Abu ɗaya ke haɗa shi da ita, wannan shaye-shayen nata. Ranar da ya fara ganin ta tana zuƙa wiwi, ya tarar da wasu kwalaben syrup a gidan, tsananin mamaki ne ya kama shi. Ashe cikin da ke tunanin yarinyar nan ta wuce nan? Ashe yarinyar ba ƙaramar lalacewa ta yi ba? Ga ta nan a fuska kamar ta gari, a zuciya ko dafi ce. Ya kalle ta ya ce, "Ki kuma me ke burge ki a shaye-shaye? Duk wanda ya baki shawarar ki maƙiyinki ne." Ta dube shi da kallon mamaki. Idan Almustapha na magana wani zai zaci shi mumini ne. Ga laifi a kansa buhu guda yana hangen na wani. Ta ce, "Kai me kai ka neman mata? Shi ma wannan halin arziki ne? Da ni da kai mun san muna aikata haram, har yanzu mun daina?" Ya kalle ta kamar magana bata bata masa rai ba ya ce, "To ai da ma a wannan kalar zanubin kaɗai kika tsaya, amma shine har da tsallakawa shan ƙwaya? Ki lalace ki balbalce kenan?" Ta kalle shi kamar hankalinta baya jikinta ta ce, "Dama a lalace nake, idan na balbalce waye zai jiya ta? Kar ka sake ka damu da ni ko ka ce zaka canja ni. Rayuwata ba irin taka bace, ba za ka gane ba." Kallon ta kawai yake, bai kamata ya damu ba, karuwar titi ce, amma wani abu mamaki sai ya damu. Duk wani shagalin da yake Liba bata sani ba, bata kuma shinshino ba. Daga baya ma sai ya siya mata wani ƙaramin gida, da yake shedan ya gama masa fitsari aka. Ya zuba mata komai na abubuwan more rayuwa, ta bar zaman gidan Hajiya ko guguwa. Duk sanda ta rewo masa sai ya kwashi jiki ya tafi gidan da daddare, dan baya son a gane ko shi waye. Wani lokacin kuma sai ya ɗauke ta ya bar gari da ita kamar matarsa ta aure, amma fa babu tunanin aure a ransa. Liba garin kowa ya watse, ita ma sai ta kama gidan kanta. Sai ya zama da gidan Hajiyar da shine wajen haɗuwa a zaman hira ko a warware matsala idan ta taso. Liba tana nan tana faɗi tashin da za ta karkato hankalin Almustapha, amma abu ya ci tara. Saboda tsabar munafunci, wani abin da Ruki za a yi a gama, amma ko da wasa ba ta taɓa nuna musu tana tare da Almustapha ba. Ruki ta mutu akan Almustapha, har take ji za ta iya fito na fito akan duk wanda yake tunanin raba su. Da fara tana tsoron fitinar Liba, kar balli ya tashi ta jawo musu masifa. Daga baya ma sai ta daina, a ganin ta ai bariki ba zaman aure ba ne, balle wani ya tada jijiyar wuya. Ai Almustapha tamkar allura ne a cikin ruwa, mai rabo ke da shi, ba kuma dan Liba kaɗai aka halicce shi ba. To dan me yasa za ta takura kanta? Kawai sai ta miƙe kafa ba tare da tunanin me zai je ya dawo ba, take soyayya da masoyinta. A hankali ta gane ko shi waye da irin ƙarfinsa a ƙasa, sai ta ƙudurce a ranta za ta yi amfani da hakan ta cimma wata manufa ta. Me zai hana ta yi amfani da wannan damar ta sa ya nemo mata Ilyas Tallaberi, ta sa ya kwato mata dukiyarta? Ta ga ya girmama a ƙasa, ta san ƙarfinsa ya isa ya fito na fito da maƙiyanta, maƙiyan da suka jefa ta a wannan rayuwar. Za ta ƙara shiga jikinsa, ta ayyana a ranta. Ta ga shi ma ta shiga ransa kamar yadda ya shiga ranta. Da sannu ƙarshen wahalar ta zo, da sannu za ta cimma buri. Abin da Ruki bata sani ba shine, bururruka kamar mayaka suke a fagen daga. Wasu sukan kai labari, wasu kuma duk yadda aka so ba za su taɓa kai labari ba. Kwaran kwatsa dubu na rantsi da kishi kabarin uwata na ga saurayinki da kika mato a kansa da wata amota. Ban dai ga fuskarta ba, amma Alƙur'an ziza ce daga gefe kamar barbaran yanyawa. Ni ko kin san ina dan ganin idansa alamira ce. Dalilin kenan ma da na gane shi. To kin ji yanda aka yi. Wani abu ya taso ya soki Liba a zuci, jin magana yar Madu. Wai wannan wani irin hatsabibin mutum ne? Ana banka masa magani amma ko ya zo. Ko wani malami da ta je gurinsa shekaran jiya, cewa nan da wata 2 zai zo da kafafunsa. Sai take kuma jin wannan bahagon labarin. Wannan wace yarinya ce haka? Lalle ko ta taro kanta a rada daka. Ta kusanci Almustafanta? Abin da ya fi komai soyuwa a ranta. Shin ita ko tana da makiya irin wannan yarinya? Ta ma san ita ta ɗauke masa hankali, yanzu haka ma asiri ta yi masa. Malamin Ziza ya sha gaya mata wai har yanzu duhun da ke kansa bai yayi ba. Wannan wata irin masifa ce. Gashi nan tana ji tana gani ta kasa kula kowa, sansa ya zame mata bala'i. Da sannan za ta nemo ta ta yi mata gargaɗi mai tsanani akan ta rabu da masoyinta. Ita ai tauraruwa ce mai wutsiya, ganin ta babu alkhairi. Ta kalli Armada ta ce, "Wai ina ka gansu ma? Ni ba bana son labarin kanzan kurege. Mutumin da aka ce duhu ya rufe ba mutum da zai iya tunkara. Yo Allah na tuba Liba, duhun da ba duhun kabari ba. Yo ai duhun kabari ne ba zai yayi ba. In miki ƙarya ne ce na yi wa.
Ko da yake, jiki Allah zai haɗa ki da Saddiƙu sarkin gaskiya ya labarta miki yadda aka yi. Ni ɗin nan dai ai turmin tsakar gida ce shalugudan mahasada. Haka nake ruwan Jakara, idan ba a shana a ƙauye ba a shana a birni. Ya miƙe ɗauki efos ɗinsa zai wuce. Dama ziyara ya kawo mata. Dan duk cikin matan na uku babu wacce take shiri da 'yar muri irin Liba. Sai su kashe su rufe, sauran ma ba su ji ba. Tashi ta janyo shi tana cewa, "Haba tawan, ke daga wasa? Duk garin nan da ba zawa nake rawa idan ba take ba." Da haka 'yar muri ya dawo ya ce, "Ai can nake iya shegen naku na karuwai zaki min. In cancare ki in cashi, ehe. Na san halin ku sare kaza ciki goge bakinki. Ai muku rana ku yi mutum duhun dare. Kin gani nan? Takwaran kwatsa dubu iya shege na ko shedan ya shafa min lafiya." Nan dai ta rarrashe shi ta bashi haƙuri, ya ce zai ci gaba da bincika mata, amma fa a yawan kuɗin da ya ji tudun aljihunsa. Bai bar gidan ba sai da Liba ta bashi zunzurutun kuɗi har naira 200,000. Wannan kenan. Abubuwan siyasa suka ci gaba da karatuwa, Almustapha bashi da lokacin kanshi. Sun tsayar da ɗan takara, komai na tafiya yadda ake so. Masu take masa baya suka ci gaba da nuna masa cewa yanzu ne fa ya kamata ya gina sunansa a duniya, don wata rana shi za a tsayar. Idan ya gama kujiba kujibarsa baya karkewa a ko ina sai a gidan abokin shashancin Saruki. Kallo ɗaya ke mata ya ji zuciyarsa ta samu nutsuwa. Ko zai ma kansa ƙarya ya san santa yake. Sai ya fara tunanin ko Allah ya fara jarabtarsa ne akan irin 'yan matan da ya lalata a rayuwarsa. A lokacin da ya tashi haikan akan cigiyar Ruƙayyatu, wani abu da yake kwana da shi yake tashi. A wani yammaci sun fito yawon shaƙatawa shi da Ruki, wayarsa ta yi ƙara. Ya duba daga sabon detective ɗinsa ne. Sai ya bashi bayani akan an samu cigaba game da neman yarinyar nan, domin an samu wani gida da ta zauna a unguwar Kawo. Abin da ya sa Almustapha ya faka motarsa kenan a gefen titi don sauraron bayani. Suka zai ɗauke shi a hanya su wuce. Sai bayan ya ajiye waya ya juyo kalli Ruƙayyatu. Ya gaya mata yana da wani babban uzuri da zai gabatar. Ta ce ya ajiye ta a gidan ƙawarta Hasina ya wuce. Hakan kuwa aka yi. Almustapha da mutumin nan suka kama hanya, ba su tsaya ko ina ba sai unguwar Kawo, gidan baban Ali. Ba su sha wata wahala ba don gidan ba ɓoyayye ba ne. Sai kuma aka yi sa'a tare da mai gidan zaune akan benci a ƙofar gida. Suka yi masa sallama ba tare da ɓata lokaci ba. Almustapha ya masa bayanin kansa da kuma abin da ya kawo shi. Kafin ka ce me sai kuka yake cewa baban Ali, ya kuma gaya musu labarin abin da ya faru da cewa a halin da ake ciki an neme ta an rasa. Ai kafin su yi aure Almustapha ya kuma wuyan baban Ali ya shaƙe shi. Shi dama matsalarsa kenan, bai iya zuciya ba. Cewa yake, "Yar uwar tawa, ƙanwar tawa, ko wanda ya mutu shine ƙarƙashin idan ta kai da aka ɗarka mata ciki? Mahaukaci ne kai? Kuma daga ƙarshe ka ce mai baka san inda take ba? To sai ka nemo ta. Da kai da ɗanka yau kwakwa na asal. Wallahi tallahi sai na yi shari'a ɗau. Sai an ɗaure ɗan naka ko labarinsa ba za ka ƙara ji ba." Abin da ya janyo hankalin mutanen unguwa kenan suka kwaci baban Ali da kyar. Sai a nan wani makocin sai yake masa bayanin ai ɗan nasa ma ya tafi shekara 2 a ɗaure. Sun je wani gida sata an kama sa, har yau bai fito ba. Tsananin ɓacin rai ya sa Almustapha barin gurin ya faɗa mota. Kawai sai ji wata ƙwalla ta taran masa a ido. Yarinya kankanuwa mareniya da ciki a jikinta ta ɓace kamar ɓatan tantabara. Wai na rayuwar nan abubuwa suke faruwa? Shi ba ya cigi a gidan rediyo ba, yana tsoron mahaifinsa. To ma ya ma san kamanninta ne? Yarinya da ba zai iya tantance ta ba a cikin mata biyar. Wani abu da ya je yana masa yawo a zuciyarsa, ya rasa inda zai saka tausayin yarinya a ransa. Yana ganin kamar da sakacin sama. Cewa yake, "Mamma da ka yafe min, na gaza, amma da sannu zan cimma buri." Haka suka ba haraba gurin, detective ɗin na lallashinsa da cewar zai ƙara iya ƙoƙarinsa, ya sauke shi a hanya. Da kire biya ya ɗauki Ruki, fuskarsa kamar hadiri. Tana kallon sa ta san akwai matsala, bata taɓa ganin haka a tare da shi ba. Ta so ta ji me ke damunsa, ya ce it's personal. Ya ajiye ta a gidanta kawai ya wuce, ta bi shi da kallon mamaki. Hankalinsa yana kan Ruƙayyatu, ina zai ganta? Ba isa TV da faruwa hakan ba, yana zaune a ofis ɗinsa ayyuka sun caɓe masa. Yanzu Almustapha ya lura cewa yana da mahassada, sai ya yi taka tsantsan. Yan adawa sun fara sako shi a gaba, amma yana ji a jikinsa jam'iyyarsa ta DSP take da nasara. Dan ya bi duk wasu hanyoyin samun ɗaukaka da nasara ya buɗe. Yana da mutane a ƙasashen ƙetare masu faɗa aji. Yana zaune a ofis ɗin ne ya ji kiran detective ɗinsa. Ya ce shigo ya same shi a ofis. Detective Sammani ya ƙaraso. Almustapha ya ce su ɗan fita ta harabar balkoni su sha iska. Sai ya ga masa yanzu halin da ake ciki ko ana samun ci gaba. Suna tsaye a gurin ne Almustapha ya ce, "Yaya batun yarinyar nan? Ka san fa ya kamata ka zage da aiki tukuru domin ko zan iya kashe ko nawa ne akan wannan binciken." Detective Sammani ya gyara murya ya ce, "Ai yallaɓai, aikin ne na da matuƙar wahala domin ko babu hoton wacce ake nema. Daɗin daɗawa nema ne muke a cikin sirri. Ka ce babu damar mu sanar da kafafen yaɗa labarai. Hope ɗina ya ta'allaka ne a gidan da muka je. Sai aka yi rashin sa'a nan ma babu labarinta." Almustapha ya nisa kansa ya ɗaure. To ko zai fara cige a gidan rediyo ne kuma ta fanjama fanjam? Maganar Detective Sammani ta katse shi da ya ce, "A cikin satin da nima na ɗan ji wata jita-jita, wai kamar an taɓa ganin ta a wani gari da ke hanyar Zindar." Almustapha ya zaburo gabansa na dukan uku uku ya ce, "Wani gari ne haka?" Ya ba shi amsa da mata mai. Almustapha ya haɗe gida sama da ta ƙasa, alamun zancen bai zauna masa ba ya ce, "Hammi zai kai ta wannan ƙauyen, me take yi?" Babu wani kwana-kwana ya ce, "Yanzu haka ba zai wuce karuwanci ba." Wata irin zabura Almustapha ya hasira detective ɗin ya tsorata. Sai ji da ma bai faɗa masa ba saboda ganin irin shakar da yau mutumin na ran nan. Wani irin ɗaci ya mamaye masa zuciyarsa. Har bai san lokacin da ya nuna detective ɗin ɗan yatsa ido jawur ba ya ce, "'Yar uwar tawa zaka danganta da wannan mummunar kalmar?" Gani da ransa ya ɓaci matuƙa sai detective Sammani ya ce, "Yallaɓai, ina ga ba ita ɗin bace. Al'amarin zai iya zama jita-jita." Daga nan Almustapha bai ƙara cewa komai ba, ya buga tsaki ya koma cikin ofis ɗin. Detective Sammani ya fice wasa yana mamakin irin wannan zafin rai. Ko da ya dawo cikin ofis ɗin ma, sai da ya nemi robar ruwa ta Swan madaidaiciya ya kwankwaɗe. Mamaki ya kama shi, wai Rukayya ta ake dangantawa da karuwanci? Karuwanci fa. Me aka yi aka yi wannan sana'a? A ce jinin Amadu Talabere ta ƙare a haka? Ina, ƙarya ne. Yanzu da a ce Muhammadu zai dawo duniya ga ya bar Rukayya tana karuwanci, ai sai ya kashe shi. Ashe ma bai kai a bashi amana ba. Ashe ma shi ba ɗan uwa na gari ba ne. Mutuwar Muhammadu ta tsaya masa a rai. Shin akwai wanda ya kai shi jinta kuwa?
Ji yake kamar wani ɓangaren shi aka cire aka yar, ya kasa daidaituwa. Idan ya tuna maganganun da suka tattauna saura bai fi kamar kwanaki kaɗan ya rasu ba, sai tausayi ya lulluɓe shi. Yakan ce masa, ina ƙaunarta tun tana zanin goyo, ba ta da wanda ya hini ba da wanda ya hita. Matar ɗan uwansa, Allah ya cika burin Muhammadu an ɗaura, Allah bai za a zauna ba. Rukayya ta ashe burin naku da Muhammadu ba mai nisan zango ba ne? Abu ɗaya yake gani kamar ya zame masa hijabi. Ya nemo yarinyar nan ya mata gata, mahaifinsa shine silar komai, ya kamata shi ya gyara. Ina ma za a ganta, da sai ya yi mata gata irin na uba. Shi zai aurar da ita, sai ya nemi mutum kamili wanda zai riƙe amanarta. Idan haihuwa ta zai kula da yaranta. Waye jawo? Ai su ne. A irin wannan tunani ne ya ji zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin, har ta kai shi ga janyo durowar teburinsa ya zaro kwalin taba. Abin da ya daɗe bai yi ba. Dama bai cika sha ba sai idan yana cikin ɓacin rai. Ya kista wa kara ɗaya leta zai zuƙa kenan sai ya tuno maganganunsa da Ruki. Yanda yake nuna mata baya son zuƙe-zuƙe sai ya kashe yayyar. Ɓacin rai ne kawai tare yi masa yawa. Abin da ya asasa lamarin bai wuce kiran Hajiya Kulsum da ta yi masa ba na zakin ƙare dangi ɗazu. Wai ɗanta ya mutu ya hau kan dukiya ya danne. Abu ɗaya ya sa bai tanka mata ba Muhammadu. Sannan ya waye gari da son siyan wasu kamfanuka da suke so su haɗe da nasu. Dukiya ba ta son sanya. Rassa ake mata domin ta ci gaba da yaɗo ta yi mamaya yanda 'ya'ya da jikoki za su ci moriyarta. Bai tashi daga ofis ba sai da ya tabbatar ya gama maganar siyan kamfanin nan. Abu ɗaya ne ya katse shi, shigowar saƙo wayar shi. Daga Ruki ne ya karanta. "Je suis amoureuse, I'm in love." Ya gane saƙonta domin yana jin Faransanci. Sai ji kashi 80 na kuncin zuciyar shi ya tafi. Me yasa yake jin haka game da yarinyar? Dama tana jin Faransanci? To wai 'yar ina ce ma? Kamar lokaci yayi da zai san wace ce ita. Rashin sani shi yafi dare duhu. Ina ma ya san wace ce. Ina ma ya sani kafin lokaci ya ƙure. Ina ma ya sani kafin lokaci ya halinsa. Lokaci sakare ne, yakan tafi da abin da kake so. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, abin da kuka saba da haƙuri, ku ci gaba da haƙuri dai. Mun zo ƙarshen wannan shafi shi ma. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 17. Duka duka labarin ma ya zo gangara. Ku ci gaba da bi sannu a hankali har mu kawo ƙarshen sa. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.